Barka da zuwa wannan class ɗin namu na yau. Kamar yadda ka sani, a class ɗin baya an yi magana akan forms of function, inda aka yi magana akan kamar su polynomial function, logarithm function, exponential function da kuma periodic function. Wannan class ɗin za mu tashi daga abin da ake cewa composite function. So idan baka sani ba, the aim of this class is to what? Focus on the curriculum of the university, wato computer science. Za mu ɗauki class ɗin tun daga farko, which is yanzu 100 level zuwa 400 level, and za mu ga me za mu fita da shi at the end. Are we going to graduate with first class, third class, or something like that? So if you are excited about this journey, aka yi joining ɗinmu, subscribe to this channel, and then share the videos idan ka ji daɗin su. So now we are going to start from composite function. Menene composite function? Composite function in normal definition is just a what? Wani function ne wanda output ɗin wannan function ɗin is going to be the input of another function. So it's function that is made up of two or more function, which is the outputs of one function is going to be the input of another function. Wannan shine definition ɗin shi da turanci. Amma da Hausa, function ne wanda is contain two or more function, and the output ɗin function ɗin farko shine zai kasance input ɗin function na biyu. Yawwa. So it's very easy, and we are going to start from something. So here I have two examples of function, which is no need to write the definition, no need to write the definition. So muna da example ɗin guda ɗaya, aka ce if f of x, if f of x, no, na sa if f of x is equal to minus 4x minus 4x plus 9 and g of x is equal to 2x plus 7. Aka ce find function of x, function of f g of x, right? So wannan aka ce a nemo. So the first way that we're going to do is what? Za mu ce solution. To ko da yaushe za ka fara da bismillah yan mathematics. Yes. So za mu duba me muke da shi farko. Muna da g of x, muna da duka, muna da wayannan abu an bamu. So amma idan zaka zo ka fara evaluating function, composite function, ko kuma ka ce mai function of function, zaka zo ka fara evaluating na ciki ne, wato the inner function din zaka fara nemowa. So in this case muna da what? G of x is equal to 2x plus 7. Rubuta shi a sama. 2x plus 7, wannan shine g of x ɗin namu. So muna da f of x shi ma. So yadda za mu yi shine za mu zo mu replacing wannan g of x in the place of x a wannan function ɗin. So mun san cewa by replacing x with what? With g of x, which is equal to what? 2x plus 7 a cikin wannan equation ɗin. So muna da f of, instead of x yanzu a nan wurin za mu sa g of x ne ko, which is equal to menene? Aha, ga f of x nan, minus 4, instead of x sai mu zo mu replace wannan abu, 2x plus 7 and then plus 9. Sai mu zo mu evaluating minus 4 times 2, muna da minus 8, but x minus 4 times 7, muna da minus 28, a kuma wannan plus 9, muna da minus 8x minus, here is 28, 28 minus 9, 18, 9, remain 1, 19, right? So muna da 19 a nan gurin. It's 19. So this is our solution, right? So f of function of f g of x is equal to this. So this is how to evaluate a composite function, wato function of a function kenan, another word of it kenan. Idan aka zo to derivative, za mu ji cewa irin haka shi ake kira da function of a function. Now let's move, bara mu je example na biyu. A nan wiping wannan abun. Example na biyu yana cewa ne if, to example 2, if f of x is equal to 3x plus 4, 3x plus 4, then g of x is equal to x minus 1 all in squared, h of x is equal to 1 minus x. Sai aka ce compute or find, aka ce menene g h of 1. Now figure 2, aka ce find g of x minus 1. Aka ce find h of squared. So wannan shine abin da aka tambaye mu a wannan function. Aka ce if f of x is 3x plus 4, kana g of x is x minus 1 all in squared, h of x is 1 minus x. Aka ce mu nemo wannan, mu nemo wannan, mu nemo wannan. So za mu fara ɗaukan wannan saboda ya fi sauƙi. To sai mu ce solution. So menene na cikin nan h of x? Menene h of x? H of x mun san cewa is what? H of x is equal to 1 minus x, right? So an ce ne mu nemo h of 1. So that means instead of x yanzu za mu sa 1 ne a kowane guri na x za mu sa 1. This then 1, wannan shine h of 1, 1 minus 1, which is equal to 0. So mun riga mun nemo wannan. Then idan muka replacing h of 1 a nan gurin, so kun ga muna da is this daidai yake da mu ce h of 0, right? So but menene g of x? Daidai yake mu ce g of 0. But menene g of x? Mun san cewa g of x is equal to this, right? So it's equal to this squared. Then sai mu zo mai substituting wannan 0 din, tunda muna neman g of 0 ne ko? G of 0 is equal to 0 minus 1 all in squared, right? 0. Nan muna da g of 0 is equal to minus 1 squared. G of 0 is equal to minus 1 squared is what? Is 1. So don haka g of h 1 daidai ke da 1. To wannan shine yadda za a nemo wannan. Farko evaluate the inner one, za ka fara kammala inner one ɗin, idan sai ka zo ka substituting abin da ka nemo a cikin inner one ɗin, tunda wannan ne sai ka sashi sai ka nemo wancan. So this is what Roman figure 1, and the answer is 1. Bara mu je na goge solution ɗin kuma. Kai, na ƙara gogewa. To, bari na ƙara rubuta solution. Solution. So now Roman figure 1.
Wancan kuma an ce ne mu nemo g of x minus 1, but we need to find what is g of x kafin mu je g of x minus 1, right? So g of x, mun riga mun san g of x is what? Is x minus 1 all in squared, right? So g of x minus 1 shine instead of x yanzu zamu replacing x minus 1 ne duk inda muka ga x a cikin equation ɗin g of x. Don haka sai mu zo mu ce g of x minus 1 daidai yake da mu ce this, tunda wannan shine g of x, sai mu sa x minus 1, 1 minus 1. In place of x ɗin ne muka sa wannan, dan ga wannan minus 1 ɗin duka, sai mu sa su a square, right? So wannan daidai yake da mu ce muna da x minus 1 minus 1, wannan minus ne, wannan minus ne. So kamar wannan bracket ɗin kawai mun sa shi ne, amma ya just kawai ka ce minus minus 1 minus 1 zai baka minus 2 ne, all in square. Wannan minus 2 square. So bari mu zo nan gurin mu buɗe shi. Wannan is simply equal to x minus 2 x minus 2. Wannan times wannan za mu samu haka x squared minus 4x plus 4. Idan ka opening bracket ɗin, abin da za mu samu kenan x times x, x squared, x times minus 2 za mu samu minus 2x, minus 2 times x za mu samu minus 2x. To ga minus 2x, ga minus 2x, minus 4x, and then minus times minus plus, 2 times 2, 4. So nutshell, wannan ɗin nan, wannan function ɗin g of x minus 1 is simply equal to wannan expression ɗin, which is x squared minus 4x plus 4. Wannan shine answer Roman figure 2. You need to evaluate the inner one and then come to the outer part. Bari mu goge wannan, shi mun gama da shi. Alright, the last one shine what an ce mu nemo h of function of h f of x all in square aka ce mu nemo. To ya za mu nemo shi? Za mu fara nemo wannan f of x square ɗin nan, shi za mu fara nemo. Dan sai mu zo mu sa shi a cikin wannan h of x ɗin. So menene? Mun san cewa f of x is equal to what? Is equal to 3x plus 4. 3x plus 4. But f of x squared duka is equal to what za mu ce kenan? Wannan abun squared, abin da ake nufi kenan. Then sai mu zo mu ce okay, wannan abun is equal to, mu buɗe bracket ɗin kamar yadda muka wancan na farko, muna da 3x plus 4. So muna da 3x times 3x, muna da 9x squared, 3x times 4 plus 12x, 12 plus 12x, a nan 4 times 3x shi ma plus 12, 12 ɗin 12x, then 4 times 4 muna da 16. Nan muna da 9x squared plus 24x plus 16. Wannan shine f of x squared, right? So idan wannan shine f of x squared, an tambaye mu ne mu nemo function of h f of x squared, right? Sai mu ce okay, to wannan function ɗin idan muka substituting ɗin shi, okay, muka replacing ɗin x a cikin h of x with wannan f of x ɗin, shine za mu samu haka. Daidai yake da mu ce muna da menene h of x? H of x is 1 minus x, right? Sai mu zo mu ce 1 minus, instead of x za mu replacing ɗin shi da f of x squared ne.
Sai mu zo mu ce okay, menene f of x squared ɗin? Shine wannan abin da muka nemo, 9x squared plus 24x plus 16, right?
Ulang.
So muna da h of this, so 1 minus, okay, 1, muna da minus 9x squared minus times plus minus 24x minus times plus, muna da minus 16, muna da 1 minus 16, just like ka ce minus 16 plus 1 haka 15 kenan. So muna da minus 9x squared minus 24x minus 15. Wannan shine h of this. To wannan shine answer shi, mun yi evaluating ɗin shi. So with this example, I hope you understand, ka understand ɗin abin da ake cewa composite function, kan nan kuma za ka evaluate composite function. Just need to get more practice and you understand. In the next class za mu ci gaba da inda muka tsaya, za mu shiga next session, which is session 2, and this is the end of this section. Then we will see you there.